Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi'u Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi'u Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku yadda za ku ga adadin lambobin da kuka yi blocking a WhatsApp. Kasancewar jama'a da dama wasu lokutan za a ga idan an ɗan samu saɓani tsakanin wani lokaci zai iya kasancewa tsakanin saurayi da budurwa ne za a samu saɓani, za a ga saurayin nan ya yi blocking ɗin budurwarsa ko kuma ita budurwar ta yi blocking ɗin saurayinta. Wani lokacin kuma za a ga wani ne zai ma magana a WhatsApp, kasancewar ba ka son mu'amala da shi za ka je ka yi blocking ɗinsa. To amma kun san rayuwa tana iya canzawa, maybe idan ka daga baya za ku iya zuwa ku shirya, za ka iya zuwa neman sulhu wanda ka yi blocking ɗinsa a WhatsApp, za ka iya so ka je ka buɗe shi ka yi masa magana domin ku zo ku ci gaba da mu'amalar ku kamar yadda kuka saba. Idan kuma budurwarka ce za ku iya shiryawa, ita ma za ka iya so ka je ka cire ta daga wannan blocking ɗin da ka yi mata a WhatsApp. To a yau insha Allahu idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za a ga hanyar da za ka bi ka cire blocking ɗin da ka yi wa mutum a WhatsApp, sannan za a ga adadin mutanen da ka yi blocking a WhatsApp. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar
wanda bai yi subscribe na wannan channel ɗin ba da ya zo ya taɓa alamar jan rubutun nan, gashi nan inda aka sa subscribe. Idan ka taɓa sai ka taɓa alamar wannan ƙararrawar kamar haka. Idan kai haka shine ka yi subscribe na wannan channel ɗin. Sannan idan baka taɓa alamar like na wannan bidiyon ba, da ka zo ka taɓa alamar like kamar haka. Idan ka taɓa alamar like sannan ka taɓa nan wajen share ɗin domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Ka gama?
Na farko da za ka yi idan kana so ka ga adadin mutanen da ka yi blocking a WhatsApp shine za ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa nan wajen ɗigungunan nan guda uku, za ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa su za ka zo ka taɓa nan wajen da aka sa settings ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo ka taɓa nan wajen, gashi nan inda aka sa account ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka zo ka shiga nan na farkon nan inda aka sa privacy, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi za ka yo ƙasa ne a hankali, gashi nan idan kun kula za ga daga ƙarshe ga wani waje nan da aka sa block ɗin nan. Za ku ga ga adadin mutanen da na yi blocking a WhatsApp, ga su nan za ga mutum 143 ne wanda na yi blocking. To idan kana so ka gansu za ka zo ka taɓa nan kan inda aka sa block ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi in kun kula za ga ga mutanen da na yi blocking ga su nan, ga su nan, nan duk su ne waɗanda na yi blocking, ga shi nan, ga su nan, za ku ga ga su nan kala kala, ga su nan, za ku ga ga su nan. To idan kun shirya da mutum kana so ka cire wannan blocking ɗin da ka yi masa, kamar yanzu misali sai ya kasance wannan shine wanda muka ɗan samu saɓani da shi a baya, gashi nan misali wannan shine, amma a yanzu mun shirya da shi ko kuma ni ina so mu shirya, ina so na yi masa magana, to zan zo na taɓa nan wajen ne, gashi nan misali zan taɓa kansa. In kun kula za ku ga gashi nan an sa unblock, ma'ana za ka cire shi daga jerin waɗanda ka yi blocking, za ka cire shi. Idan ka cire shi za ku iya ci gaba da chatting, za ka iya yi masa magana ya gani, shi ma zai iya yi ma magana ka gani. Idan ka cire shi daga cikin jerin waɗannan waɗanda ka yi blocking ɗin, to za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi to za ka gani gashi nan na yi unblock ɗinsa, ma'ana na cire sa daga jerin waɗanda na yi blocking. A yanzu za mu iya ci gaba da mu'amalar mu kamar yadda muka saba da shi da farko. Ga su nan in kun kula wannan dukkansu ga su nan mutum 100 da wani abu ne, 140 da wani abu, duka na yi blocking ɗinsu, ga su nan. To a haka shine za ka zaɓi duk wanda kake so ka cire daga jerin waɗanda ka yi blocking. Ga shi nan za ka cire su, ga shi nan, ga shi nan za ka ga gashi nan inda aka sa block ɗin nan, ga nan mutum 142, da a baya mutum 143 ne, amma kasancewar yanzu na je na cire mutum ɗaya shi yasa sai ya koma mutum 142. Kamar yanzu misali bari ku gani, na ƙara taɓa shi kamar haka, bari ku ga, bari na ƙara taɓa wannan.
Gashi nan, gashi nan, bari in yi back. Kun ga yanzu ya koma mutum 141. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka ga jerin mutanen da ka yi blocking a WhatsApp, sannan ka zaɓi duk wanda kake so ka cire daga wannan blocking ɗin da ka yi masa, daga block ya koma unblock ɗin nan, ka cire shi daga cikin jerin waɗanda ka yi blocking a WhatsApp. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.